Da al'umma masu jin mu da kuma kallon mu kafin mu shiga cikin shirin.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Muhammadu Bashar Ibrahim, wanda aka sani da Ɗan Kaza Talatan Mafara.
Masha Allah, Malam Muhammadu Bashar, wance Ɗan Kaza. Kamar yadda ka ce an yi sani a Talatan. Masha Allah, mai girma ciyaman, da yake akwai tambayoyin da muke gabatarwa kai tsaye a cikin wannan shiri namu na a dangane da zababben ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka, Honorable Isa Muhammad Anka, me za ka iya cewa dangane da wannan mulki da tsawon watannin da ya yi akan wannan kujera tasa? Me za ka iya cewa?
To, alhamdulillah, wagga tambaya na ji daɗin kuma ina son kuma ina son a tambaye ni. Honorable Muhammad Isa Anka, tun lokacin yana neman Allah ya bashi gwargwado tuka ture da gida da tuwo ko ni dai duk muna yan APC, kuma gwargwadon hali ina jin ina abubuwa na alheri duk da dai ba su kawo gare ni. To, na zo cikin garin mu, cikin garin Talatan Mafara, na ga ana sa security layin layin a shiyan mu, an ratsa su, ce ma honorable sa su. To, ban san honorable ɗan gwamnan gane ba, amma dai ina ganin hoto ne, amma dai na yi mai wata da alheri kuma na ce Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Sannan mu kuma a nan ƙasar garin Talatan Mafara muna ƙungiyar mu ta guramu tana ƙarfafa addu'a zuwa ga Honorable Muhammad Isa Anka. Kuma ƙungiyar guramu ta garin Talatan Mafara tana ƙara tunatar da shi ya tuna wa duk zaɓen da ake da guramu aka. Kuma guramu muna nan muna yin ƙoƙarin da addu'a. Don haka ƙoƙari yanzu na shi ne ya rage mu guramu kuma mu gani mu ci gaba da addu'a. Don haka Allah shi taimake shi rikon da ya yi da wanda ya yi, Allah kai mai jagoranci.
Masha Allah, mai girma ciyaman. A to, tambaya ta biyu, wani irin kira za ka yi kai tsaye zuwa ga shi Honorable Isa Muhammad?
To, alhamdulillah, kiran da zan yi zuwa ga honorable dai dattijo ne, mutum mai kamanta adalci, kuma muna kyautata zaton insha Allah tun da hawan shi har zuwa saukar shi a kyautata zaton jin daɗi insha Allah, tunda mun ga al'amuran da yake yi gwargwado. Ina kira ga honorable ya diba, ya tausaya kayan a taimaki masu kawo a taimakon guramu, makahi, kutare, suna ƙarfafawa da addu'a. Dan mu har yanzu tun da an karɓi mulkin nan guramu, makahi, kutare garin Talatan Mafara ba ya da wani shugaba jagora wanda ke gayyatar mu dangance da shiri nashi mu zo mu yi tamu addu'a. Dan gudunmuwan ba ta yi addu'a, addu'a za mu dinga yi ci gudunmuwan mu. Sannan idan Allah ya gwada mana lokacin zaɓe, mu muna da wata rawar da muka takawa, kuma guramu mu suna da matan suna da matan mu suna da ɗiyan mu suna da mu zo mu ma mu taka gudunmuwa mu yi tamu rawa. Don haka ina kira ga honorable ya diba ma guramu kuma ya tausaya musu da makahi da kutare da sauran al'ummar da yake jagoranci. Ubangiji Allah shi ba shi ikon taimaka musu. Kuma kyautatawa. Ina kira ga shi kuma guramu ne muna nan muna nan addu'a a taimako, kuma shi ma muna neman mu ji nashi kira garin Talatan Mafara, mu ji an ce ƙungiyar guramun Talatan Mafara ga abin da ya har yanzu ba abin da ya yi, amma muna kyautata Allah ya ce abin da ya yi, amma har yanzu bai kawo gare mu. Bayanin da ni ko ina son in zo in yi bayani kuma da dama, amma yanzu kuma na samu dama. Alhamdulillah. Wanga bayani kuma da Allah ya shi a kiran da ya tausaya, ya diba, ya taimaka ma al'umma da yake jagoranci.
Masha Allah. Ƙarshe ciyaman, mai girma ciyaman, da za ka so ya mayar da hankali don samar wa musamman ga matasa?
To, alhamdulillah, matasan mu dai gwargwado wallahi ba su da aiki. Suna yawon gararan ba, wasu na yini da yunwa, wasu na kwana da yunwa, kuma ba su da aikin da za su yi. Abin da nake ba shi goyon baya da ƙarfin gwiwa a matsayina na ciyaman bypass Talatan Mafara, kuma ina da cikin kwamitin guramu, ƙungiyar guramu ta Talatan Mafara, ina ba shi kira wanga mai ƙwari daga shi har Sanata Abdulaziz Yari, ina ba su korafin cewa su taimaka su gaggauta yin kamfanona waɗanda al'ummar garinsu da wasu na ƙauyukan garinsu za su suna aiki wurin Domin cewa ko akwai rai akwai mutuwa. Idan Allah ya ba su ikon yin kamfuna wa'anda za su je mutum 1000 na suna aiki nan, mutum 2000 suna aiki nan, mutum 3000 na aiki. To alhamdulillah, matasan mu ba sai mun zo mun tsaya ko gidan wani muna jiran ya hito ya ba mu 200, 300 mu je mu ci. Muna da wuraren da za mu je mu nema. To idan Allah ya kasa, akwai rai akwai mutuwa. Idan mutum bai wani turke wanda zai zo, za a zo har bayan shi yana karuwa ba, kaga wannan kuma akwai gyara. Amma muna son mutum ya tafi wani su zo su amfana, matasa su bar yawon turowai, su bar yawon kuwa, suna ɗaukar adduna mutane, suna ganin al'amuran da suke. Yaro kai yanzu kamata na zo ina turowai, ina da yaro ko uku ko huɗu ba ɗayana. Na zo na ɗauko adda na hito, na ɗauko gatari na rato. To su yara na nan gaba a yan cewa da ka na za su su za su je su ma su ɗauko adda su. To ina da iko in ce su bari, tunda ni ma yana yi? Ba ni da iko. Don haka shugabanninmu ya Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan mu, muna alfahari da su, kuma muna son Allah shi taya su. Don Allah, don Annabi, su tausaya, su taimaka ma matasa, su samu musu wuraren aiki. Ba a zo ana yan ma mutum ₦5, ₦10 yana kuwa. Gobe in Allah ya sa wani ya mutu, wanda ka taimaka ma, shin kana koma zuwa gida ne? Ya ne da araba magado, wallahi a ba su kowa ya kama gaba ne kama kasuwanci. To in an yi maka hawa wani kamfani inda mutum 500 ka aiki da su, sai kai kamfani ka wurin aiki, za ka samu abin da za ka ci gaba iyalinka, iyalinka su ma su ci, su yi mai addu'a. Almajiri ya shigo gidanka ya bara, shi ma almajirin nan a ɗauka a bashi, shi ma ya addu'a. Allah da ta kai ga mamacin nan dangance da ya aikata alheri, ya shuka ya bata nan duniya. To in kuma baka shuka ba a nan duniya ka ta yi, to wallahi ka sa akwai raguwa da wanda ya yi abubuwa na alheri ya kuma su. A taimaki al'umma, a taimaki matasa, ya musu wuraren da za su je